Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu ne yau kuwa, wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na tattaunawa domin tsawaita kwantiragin wasu 'yan wasanta wanda suka haɗa ciki har da ɗan wasa Bradley Barcola, kamar yadda rahotanni da dama suka tabbatar da hakan. A nan kuma komai na tabbatar da cewa ɗan wasa Ronald Araujo ya samu rauni a idan sahun ƙafarsa, kuma ɗan wasan yana jiran ƙarin yin gwaje-gwaje. An bayyana cewa ɗan wasa Araujo zai iya yin jinyar kusan makonni 3 kafin ya dawo buga wasan ƙwallon ƙafa, in ji ɗan jarida Javi Miguel. An kammala komai kuma an tabbatar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar Al-Nassr ta ƙasar Saudi Arabia har zuwa shekarar 2026, yayin da rahotanni suka ce ɗan wasan ya samu mallakin kaso 5% na ƙungiyar, kuma yana karɓar albashin da ya kai sama da dala miliyan 200 a duk shekara. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa koci Carlo Ancelotti ya yi imanin cewa lokacin aikinsa a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kusa zuwa ƙarshe. Tun da fari dai a baya-bayan nan an bayyana koci Xabi Alonso yana cikin jerin sunayen waɗanda za su iya maye gurbin Carlo Ancelotti a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na ci gaba da sa idanuwanta akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV and Eindhoven, wato Johan Bakayoko, tare da yiwuwar neman siyan ɗan wasan a lokacin kakar wasa mai zuwa. A nan kuma an bayyana ƙungiyoyin Arsenal, Tottenham na sha'awar neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, wato Moise Kean, wanda ke darajar euro miliyan 55 da za a iya siyar da ɗan wasan a watan Yuni mai zuwa. A wani furci da ya yi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Inigo Martinez, ya bayyana cewa idan wani ya yi tunanin mun gaza ko ba za mu iya ba a gasar La Liga, hakan babu damuwa a gare ni. Amma ina faɗa musu cewa har yanzu muna da rai a gasar La Liga kuma za mu iya fafatawa domin lashe gasar. Inigo Martinez ya ƙara da cewa muna da burin lashe wannan gasar. Muna son ganin hakan ya faru tabbas a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya tsaf domin tattaunawa akan sabon kwantiragin ɗan wasan bayanta, wato Raul Asensio. An bayyana cewa kwantiragin Asensio na yanzu zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2026, kuma Real Madrid tana shirin bashi sabuwar yarjejeniya mai tsawo tare da ƙarin albashi. An bayyana cewa ma'aikata da masu kula da kulab ɗin na Real Madrid suna farin ciki da yanayin ƙwazon ɗan wasa Asensio da yadda yake samun ci gaba a ƙungiyar. An bayyana cewa tattaunawar sabunta kwantiragin za ta biyo baya nan ba da jimawa ba. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman ƙarfafa tawagar ƙungiyarta a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa ta hanyar yin musayar ɗaukar 'yan wasa amma a kan kyauta. Kuma ƙungiyar tuni ta fitar da jerin sunayen 'yan wasan da za ta nema, wanda suka haɗa da Jonathan David, Leroy Sane, Jonathan Tah, Angel Gomes da kuma Dominic Calvert-Lewin, in ji jaridar Peters. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na sha'awar siyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen guda biyu, wanda suka haɗa da Florian Wirtz da kuma Jeremie Frimpong a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. An bayyana cewa yarjejeniyar ɗaukar 'yan wasan guda biyu za ta sanya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City iya kashe sama da fam miliyan 165, kamar yadda jaridar Count Offside ta bayyana. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus har kawo yanzu tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba Joshua Zirkzee, kuma ƙungiyar ta gasar Serie A tana iya yin amfani ta bayar da ɗan wasanta Douglas Luiz wajen tattaunawar musayar ɗaukar ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji jaridar Tutto Sport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shirye take ta siyar da ɗan wasan gabanta Darwin Núñez A lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, tare da ɗan wasan yana samun zawarci daga gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Haka zalika, kocin ƙungiyar Arne Slot ya kuma ƙara samun takaici tare da yanayin 'yan wasan gabansa guda biyu wanda suka haɗa da Luis Diaz da kuma Diogo Jota, in ji jaridar Anfield Watch. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na iya barin ɗan wasan bayanta William Saliba ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne kawai akan sharaɗi guda ɗaya. Idan kulab ɗin na gasar La Liga ya fasa asusun bankinsa domin ya kashe kuɗi mafi yawa wajen siyan ɗan wasan baya, ma'ana William Saliba sai ya zama ɗan wasan baya mafi tsada a duniyar ƙwallon ƙafa kafin Arsenal ta amince koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda jaridar Daily Star ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa an shaida wa ɗan wasa Frenkie de Jong cewa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta hana shi koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa ba, in ji jaridar El National. Sai dai kawo yanzu kocin ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick yana son ɗan wasa de Jong ya sabunta kwantiraginsa kuma ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. A wata tunatarwa an bayyana cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko Manchester City ɗayansu ya samu nasarar fitar da ɗaya, to ƙungiyoyin za su iya fuskantar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ko kuma Bayer Leverkusen a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai wasan zagaye na 16. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa araha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi Tare da samun farin ciki da datar mu.